أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Macen da ta haihu jini ya ƙi ɗaukewa, ko kuma gabanta ya kumbura, ko gaɓoɓin jikinta ko jikin nata ya kumbura gaba ɗaya, me za ta yi amfani da shi domin ta samu sauƙi saboda zafin naƙuda ko kuma wahalar naƙuda? In dai mace ta haihu jini ya ƙi tsayawa yana ta zuba, ga wata fa'ida da za a haɗa mata domin ta yi amfani da shi. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da zamantakewa da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin hasanat. Ga wanda suke neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe har zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, duk inda suke a wannan duniyar da muke ciki, insha Allahu, in dai abin hawa yana zuwa, to za su yi mana text message, mu za mu kira ko kuma mu ce su kira mu idan haka ya abin ya buƙatar hakan ta faru. Allah ya datar da mu. Ganyayyaki ne guda biyu wanda masu bincike suka binciko, kuma mu za mu gaya muku domin a jaraba ya amfani da shi. Zafin naƙuda ga ya mace, musamman abin da ya shafi haihuwar farko, ko ba ma haihuwar farko ba, akan samu irin wannan. Mace kaga ta haihu jini ya ƙi tsayawa, ko ciwon ciki, ko jikin nata ya kumbura, ƙafafuwanta sutum-sutum su daɗe ba su sauka ba, ko gabanta ya kumbura da sauransu. Ga wasu ganyayyaki guda biyu da za a haɗa a yi mata amfani da shi. Ganyen geza, duk mutumin da yake ƙauye ya san mecece geza. Idan baka san ganyen geza ba, duk inda kake, a bariki kake, ka je wajen masu sai da magani da sake-sake, ka ce don girman Allah su baka ganyen geza da ganyen kalgo. Ganyen geza da ganyen kalgo su za a samu a wanki, sai a tafasa. Idan aka tafasa, sai a ba wannan mai jegon ta yi wanka da shi, ko kuma ta yi suraci, duk wanda ta yi a ciki yayi. Insha Allahu rabbi, in dai abin da ya shafi zubar jini da kumburowar jini, a kumburar jiki da ƙafafuwa da kuma kumburin gaba musamman, insha Allahu rabbi aka yi amfani da wannan na kwana 14, kai wasu ba zai kai 14 ba, in Allah yadda sai kumburin jiki da zubar jinin in Allah da su ya tsaya. Ganyen geza da ganyen kalgo a gwada. Idan kuma aka gwada aka jaraba aka ga yayi, sai a sanar da wasu su masu. Abin da yasa nake faɗin haka shine, wannan abu da muke bayarwa fi sabilillahi, wasu duk abin da za a faɗa ba za su same shi ba, domin watakila ba su da babbar wayar da za su shiga har YouTube su ga abin da muke yi. Wasu a group group ake tura musu, wasu gashi nan gashi nan dai. To kai idan ka san kayi ko ke kin yi kuma buƙata ta biya, kai ko baka yi buƙata ta biya ba, ka sanar da yan uwanka masu irin wannan lalura. Idan ka ji, kai ma kana cikin ladan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.